أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabar 27 ga watan Ramadan 1437 Hijiriya, kuma yau 2 ga watan Yuliyo, watan bakwai, shekara ta 2016 miladiya, a wannan zaure da ke gidan gwamnati na jihar Bauchi, kuma a gaban wayannan bayan Allah masu albarka, nake fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda muka haɗu a nan, Allah kuma ya haɗa a aljanna. Kuma Allah ya sa sanadiyar haɗuwar tamu ta zama abu ne da zai yardar da Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya. Gaskiya zan yi lacca a cikin mawuyacin hali ƙwarai da gaske, saboda abu na ɗaya, batun sallah yana da haɗari ƙwarai. Haɗarin da yake da shi wato shine mafi sadarwar hanya tsakanin bawa da ubangijinsa. Da haka yana buƙatar tabbas akan dukkan abin da mutum zai faɗa. To ni kuma ban taho da wannan shirin ba, Allah ya sani, sai dai kawai in nemi taimakon Allah in tuno abin da zan iya tunowa. Abu na biyu kuma minti 30, wanda har na ci kusan minti 2 yanzu aka bani, wanda tun jiya da aka bujiro min da maudu'in na ce gaskiya ku samu lokuta da yawa a samu malamai su koyar da sallah. Ranar da za a yi tsayuwa daban, ranar da za a yi ruku'u daban, ranar da za a yi sujada daban, ranar da za a yi tahiya daban. Ina tuna a karatuna na Muwatta Malik, tahiya kawai mun mata karatu ya kusa 10, wanda suke kallon Muwatta Malik a Sunna TV kila sun gani. Kuma a haka ma a gurguje muke yi mu gama, takaitawa muke. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, a sallah ɗaya daga cikin rukunai ne na musulunci guda 5, wanda musuluncin mutum baya cika sai da su, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata. Allah ya ce ba komai aka umarce su da su yi ba in ba su yi imani da Allah ba, su tsarkake zuciyarsu lokacin da suke ibada ga Allah, su kuma karkace wa dukkan wani tafarki, su tsaya akan tafarkin Allah, su kuma tsaye da sallah. A cikin ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, sannan kuma ya tabbata a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da amsa lokacin da Jibrilu ya tambaye shi, ya ce ka bani labari me musulunci, ma'ana me in nai shi ne nake musulmi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa to ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine mabudin da ake shiga musulunci da shi. Sannan kuma ka tsaye da sallah, sai ya faɗi raguwar abubuwa. Sannan ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sama ya ce an gina musulunci akan wa'yansu tubalai guda 5, wanda a ciki ya ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah, da tsaye da sallah. Ma'ana duk wanda bai sallah ba, bai tsaye da ita ba, to haƙiƙa ba ruwan Allah subhanahu wata'ala da shi, kuma in ya bauta wa Allah ma Allah ba zai karɓa ba. Sannan ya zo a cikin hadisin Dimam ibn Sa'alaba wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, balaraban ƙauye da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaman dirshan, ya ce kai ne kake cewa Allah ya aiko ka da gaskiya kake riyawa? Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske, Allahumma na'am. Ya ce to ina haɗa ka da wanda ka ce ya aiko ka da gaskiya, ka gaya mini mai Allah ya farlanta mini na salloli. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa salloli 5. Cikin tambayoyi da ya masa guda 5, a ƙarshen tambayoyin ya ce to na rantse da Allah iya abubuwan da ka gaya min su kaɗai zan yi, kuma ba zan ƙara komai a kai ba. Sai ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku ga wannan bawan Allah yana nan kuwa, ku ce masa ya zo.
Aka fita ba a gan shi ba, manzo Allah ya ce aflaha wa abihi in sadaqa. Na rantse da Allah da ya halicci mahaifinsa, in har mutumin nan ya tsare abubuwan da aka ce masa yayi, to ya rabauta. A wata ruwaya kuma wadda tana cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sana ce duk wanda yake so ya kalli dan aljanna to ya kalli wannan mutumin, ma'ana in ya cika abubuwan da yayi alkawari zai cika, wanda a ciki har da sallah. Ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ke cikin Sahih Bukhari da wani sa, manzo Allah sama ya ce layin da ya shiga tsakaninmu da su arna shine sallah. Ma'ana duk wanda ya bar sallah to ya kafirta, ya zama ba musulmi ba. In ya batta yayi inkarin cewa ba ita ko ba ita ma za a iya zuwa wajen Allah lafiya, to wannan ya masa abin da dole sai an san shi, saboda haka ya zama kafiri. Don haka ma malamai suka ga cewa barin sallah, ko da mutum ya yarda cewa sai an yi ta ɗin, amma kawai ya share gindi ya miƙe ƙafa ya zan baya yi, to haƙiƙa wannan yana wajabta kafircinsa. Wannan shine abin da malamai gaba ɗaya suka haɗu a kai. Illa dai kawai wajen kafirtashin ne malamai suka yi saɓani. Imam Abu Hanifa ya ce kar a wani saurare shi, a kama shi, kafiri ne, a kulle shi a cikin gida, kar a bashi abinci, kar a bari rana ta shiga gidan har sai ya mutu. Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad suka ce za a nemi ya tuba tsawon kwana 3, in ya tuba shi kenan, in kuma ya ƙi ya tuba to a kashe shi in gwamnatin ta musulunci shi kenan. Ba wai mutum ɗaya, biyu, uku su kama shi su kashe shi ba, a danƙa shi hukuma ta kashe shi. In an kashe shi fa ya za a yi da shi? To Hanabila suka ce a je a wurgar da shi don kada musulmai su cuti da ɗoyinsa, saboda kafiri ai ba a yi masa wanka, ba a yi masa sallah, ba a binne shi a makabartan musulmai. Amma Shafi'iyya da Malikiya su kuma suka ce a'a, ai kamar mutumin da ya kisan kai ne aka kashe shi, ai za a yi masa sallah kuma za a nema masa gafara. Wannan kuma ita ce magana mafi inganci, cewa za a yi masa sallah, za a wanke shi, kuma za a je a kai gawarsa makabartan musulmai kuma a ci gaba da nema masa gafara. In Allah ya ga dama ya mu'amalance shi da karamcinsa, in ya ga dama kuma ya mu'amalance shi da adalcinsa. To a taƙaice wannan haɗarin na sallah ya sa wajibi ne kowa ya yi ta daidai. A duka wuraren da Allah subhanahu wataala yake cewa a yi sallah, cewa yake cewa a tsaye da sallah. Asalin tsaye da abu kuma shine taso shi daga kwance zuwa tsaye. Wannan shine in aka ce a tsayar da abu, abin da ake iya fahimta kenan. To amma malamai masana siga ta zance suka ce ba wai ana ba sallar ita, tunda ba wani abu ne wanda yake ana ganin sa ba, bare a ce a je a ɗauko ta a tsaye da ita, an tsaye da ita. Abin da ake nufi da tsaye da sallah shine a yi ta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya koyar, kamar yadda ya faɗa cikin ingantaccen hadisi wanda tawatar turquhu, hanyoyin hadisin sun yawaita ta yadda tugni an albahthi an sihhatihi. Shine manzo Allah sama ya sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ganni ina yin sallah. To ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah? Da farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin sallah sai yayi tsarki, kuma ya gaya mana cewa sallah ba za ta yiwu ba sai mutum ya yi tsarki, kamar da yake cikin hadisin Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da waninsa cikin sahabbai, kusan sahabbai uku zuwa huɗu, Imam Tirmizi, Imam Ibn Majah da Imam Nasa'i sun rawaita hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mabudin da ake shiga sallah da shi wato shine tsarki. Abin da ake nufi kuma da tsarki shine ya zanto mutum ba shi da janaba, ya kawar da ita ta hanyar da shari'a ta yadda a kawar da janaba, wanda wannan ɓangaren sa daban, ba a kansa ake bayani ba. Sannan na biyu kuma, in wani abu ya karya masa alwala kafin ya yi ta, ya kawar da wannan karin. Abin da ake nufi shine akwai abubuwa da mutum yake yi kamar bawali, kamar fitar iska a jikin mutum, kamar fitar mazi ko wani abu makamancin haka, wanda yakan sa alwalan mutum ta kare. To lallai sai mutum ya yi alwala irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, to ya yi tsarki kenan. Sannan abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan zai yi sallah sai lokaci ya yi, wanda da mutum zai yi sallah kafin cikar lokacin sallah to Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Ita sallah ba a yin ta in advanced.
Misali, kamar mutum ya ce, to shikenan, yanzu muna ƙarfe 12 da kwata dot, kuma yau muktarin sallah azahar zai shiga ƙarfe 1 saura kwata. To kuma ba ɗaya saura kwatan nan ina da wani abu, kawai bari in yi sallah azahar ita, ba zai yi ba. Saboda sallah da cikar lokaci kamar azumi ne da ganin wata. Ni da mutum ba zai iya yin azumi ya ajiye shi sai lokacin azumin ya yi kawai ya ce to a ɗauka bari a copy and paste ba. To haka ita ma sallah ba a yi, dole sai lokaci ya cika. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. To lokacin sallar ya zo a cikin hadisin da Imamu Malik radiyallahu anhu ya fitar a cikin Muwatta, wanda shine hadisi na farko a cikin Muwatta a riwayar Yahya bin Yahya al-Laisi wacce muke karantawa a nan Afirka. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yake faɗar cewa mala'ika Jibril ya sauko ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi yadda zai yi sallah. Da ya zo sai ya sallah da shi yau, washe gari ma kuma sai ya zo ya ƙara maimaita sallar da shi. Ya yi azahar a lokuta biyu, da farkon lokacinta da ƙarshen lokacinta. Ya yi la'asar ma da magariba da isha da asuba. To kuma sai ya umarci manzon Allah sallallahu da ya koya wa sahabbansa akan cewa wa'annan su ne lokutan sallah. To hadisin yana da tsayi, ba za mu iya sharhinsa ba, amma a taƙaice lokacin sallah a asuba yana shiga ne daga lokacin da alfijir ya keto. Da zarar lokacin da alfijir ya keto, duhu ya yaye daga sama kenan, dare ya janye ko matsansa, kwanan jiya ya huce, an shiga kuma safiyar kwanan yau a musulunce kenan, saɓanin a turance da yake shiga daga ƙarfe 12. To lokacin sallah asuba ya yi, sawa'un an kira sallah a unguwarku ko ba a kira ba, an tada sallah a masallacin unguwarku ko ba a tayar ba, duka wanda ya sallar asuba a wannan lokacin to ya yi a lokacin da aka zaɓi cewa a yi sallar asuba. Wannan shine lokacin da ake kira muhtari. To kuma akwai lokacin da ake kira laruri da Hausa. Wato abin da ake nufi da laruri shine lokacin da idan mutum ya jinkirta bai ba, wannan shine lokacin da ake ɗaukaka last batch na list ɗin waɗanda suka yi sallah a wajen Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya yi bayan wannan to ya yi out of coverage, ba network a lokacin. Kai according to you kenan, ba according to Ubangiji ba. Lokacin da Allah ya bayar bisa dukkan alamu ya ƙare. To malamai sun saɓani akan wani lokaci ne last lokaci, amma magana mafi inganci daga lokacin da rana ta fara fitowa. Daga lokacin da rana ta fara fitowa to kuma lokacin sallar asuba ya ƙare. Sai dai wanda ya makara saboda uzuri na shari'a, kamar wanda ya suma kafin lokacin sai bayan nan ya farfado, kamar wanda bacci ya sure shi, ba wanda ya mai da baccin ya zama ɗabi'arsa ba, bacci ne ya kwashe shi kawai sojan ƙarfe 9 ya farka. To wannan manzo Allah ya ce to sai mutum ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta, domin wannan ne lokacin ta. Sai kuma wanda yake yana cikin wani irin matsanancin yanayi na rashin lafiyar da ba zai iya yin ima'i ba ma ko ya kwatanta, to shi ma wannan zai iya yin sallah a wannan lokacin saboda yana da uzuri na shari'a. Amma haka nan mutum ya jinkirta ta saboda wani abu na rayuwa, to wannan bai dace ba, bai halatta ba. To a taƙaice sai lokacin sallah azhar. Shi kuma lokacin sallah azhar yana farawa ne daga daidai lokacin da rana ta yi zawali. Abin da ake nufi da lokacin da rana ta yi zawali shine lokacin da rana ta fito daga masomar gabas a inda muke nan kenan. Ta taho, ta taho, ta taho, za ku ga tana reflecting inuwar mutum, inuwar mutum kuma tana bayansa a hankali a hankali har sai lokacin da ta zo tsakiyar sama. A lokacin reflection ɗin yana zuwa daidai lokacin da inuwar mutum za ta zo daidai da shi. To da zarar inuwar mutum ta shanye shi, to lokacin sallah azhar ya shiga, wanda a lokacin inuwarsa tana fitowa, tana fitowa har da dab da lokacin da inuwarsa za ta ninka shi, to a lokacin kuma sallah azhar ta ƙare, to sallar la'asar ta shiga kenan. Ita kuma sallar la'asar tana shiga daga daidai lokacin da mutum ya yi ƙiyasi, ya ga cewa inuwarsa yanzu inda za a auna ta, a auna tsawonsa, za ta ninka shi sau biyu. Kuma wal insanu ala nafsihi basira, da ka kalla za ka iya ganewa, ka ji a zuciyarka. To a wannan lokacin, lokacin sallar la'asar ya shiga.
Ita kuma sallar la'asar tana tafiya ne, tana tafiya har zuwa da lokacin da garjin rana ya fara disashewa. To da zarar rana kuma ta silmiya lokacin da za ta fake, lokacin da za ta faku, to a lokacin kuma lokacin sallar la'asar shi kuma ya ƙare. To akwai tazara tsakanin lokacin sallar la'asar na laruri da kuma farkon lokacin sallar magariba. Lokacin da sallar la'asar take ƙarewa, to a lokacin haramcin sallah yake shiga, ko da ta nafila ce, sai dai wacce take da sababi, har zuwa lokacin da kuma a shafaƙi zai fito. Abinda ake nufi da shafaƙi da Hausa shine almuru, wani jan abu da yake fitowa a sama, za ka ga bayan rana ta faɗi kuma ya fito ya mamaye sama, alamar cewa dare ya yi kenan. To daga wannan lokacin har zuwa lokacin da shi wannan shafaƙin zai disashe ya tafi gaba ɗaya, lokaci ne na sallar magariba. Lokacin yana tafiya kuma lokacin sallar isha ya yi. To ita kuma sallar isha za ta fara ne daga nan wannan lokacin har zuwa sulusun dare na farko ƙarshensa. To da zarar sulusun dare na farko ƙarshensa ya shigo, to lokacin laruri na lokacin sallar isha ya yi. Da yawa wasu malamai sun tafi akan cewa daga lokacin, in dai ba uzuri ne ya sa mutum ya jinkirta ba, lokacin da yake na gaba ba lokacin sallar farilla ba ne, lokacin sallar nafila ne. Shi kuma sulusun dare kana auna shi ne daga daidai lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da alfijir zai keto. Rana tana faɗuwa ƙarfe nawa a yanzu? 6 da nawa ne? Da 45. Alfijir kuma yana ketowa nawa? To 4:41, 7:45, 8:45, 9:45, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, awa 10 babu minti 4. To kaddara approximately awa 10. To awa 10 ka raba shi uku, zai zama nawa nawa kenan? 3 da minti 20 da wani abu. To daga lokacin, daga ƙarfe 4:45 sai ka tara, sai in ka raba daren sulusi a abin nan, ka raba shi uku. To daga lokacin da sulusin dare na farko ya huce, to a lokacin mun yi lissafin daidai kuwa? Yawwa, to zai zama ƙarfe 11 kenan da wani abu zuwa dab da ƙarfe 12. To sulusin dare na farko ya huce kenan. Wasu suna ganin cewa tunda manzo Allah sama ya jinkirta isha, to sun manta cewa ya jinkirta ta ne zuwa dab da sulusun dare na farko. Sai ya ce innahu lawaqtuha, wannan shine lokacin da yafi dacewa a yi ta, ba dan ka in tsananta wa al'umma ta ba. To wasu sai su ga cewa za su iya huce na zai zama nawa? To gaskiya lissafin mun dan bashi, mun dan bata haka. Sulusun dare na farko yana fita daga kamar ƙarfe 11:30 zuwa 11:40 da wani abu. Ƙarshensa in yayi yawa ko ina interval ɗin da ake samu zuwa ƙarfe 12. To mun gama da lokaci. To lokacin da mutum in zarar lokaci ya cika, to sai mutum kuma ya yi sallah. To ita kuma sallan nan tana da sharuɗa wanda dole sai da su sannan za ta inganta. Mun faɗi wasu daga cikinsu, wanda suka rage wanda ba su fito a baya ba. Suturce al'aura, dole mutum sai ya suturce al'aurarsa. Abin da ake nufi da al'aura shine duka abin da al'ada da addini suke kyamar ganinsa a fili. Al'ada da addini suke kyamar ganinsa a fili. Da yawa wasu suna taƙaicewa akan addini. To in taƙaicewa akan addini ne, da sai a ce namiji zai iya sallah da three quarter kenan. Amma a al'adance three quarter mutum ba zai sa ya je da shi wajen sirkansa ba. Kuma a al'adance 'yar sharan nan da ake sawa ta, tunda al'auran namiji daga cibiyarsa ne zuwa gwiwarsa. To amma dole a al'adance sai ya rufe inda cikakken mutum kamili yake rufewa. Ita kuma mace duka sai ta rufe jikinta a magana mafi inganci, ko kuma sai dai ta bar iya abin da ya halatta a gani. Wanda in akwai abin da ya halatta a gani kuma, a bisa magana mafi rauni shine fuskarta da kuma tafukanta. Saboda hadisin Asma, hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kissar Asma binti Abi Bakar wanda yake cikin Sunani Abi Dawud. To amma malamai sun raunana wannan isnadin hadisin. Sai dai kusan akwai shubuhu ijma' na malamai cewa Ko da waɗanda suka tafi akan wajabcin cewa sai mace ta lulluɓe fuskarta da hannunta, ba su sharɗanta shi a lokacin sallah ba. Lokacin da za ta fuskanci mutane ne wasu malaman suke ganin cewa wajibi sai an yi haka. Da haka dai a taƙaice kan mu ɓata lokaci akan suturce al'aura, mun san me ake nufi da suturce al'aura. Duk wanda ya bar wani ɓangare na al'aurarsa ya sallah da shi a buɗe kuma yana sane, to sallarsa ba ta yi ba, Allah ba zai karɓa ba. Akwai hadisai da yawa mun tsallake su, ba sai mun faɗa ba. To bayan nan sai kuma fuskantar alƙibla, kamar yadda ya zo a cikin hadisin al-musi'u salatahu, wanda ya zo wani mutum ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, da ya idar sai ya zo ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya gaishe da manzon Allah sama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai amsa ba, sai ya ce koma ka yi sallah domin wannan sallar taka ba ta yi ba, fa innaka lam tusalli. To shine ya koma ya sallah, ya sake gaida Annabi sama, manzon Allah sama bai karɓa ba, ya sake cewa koma ka yi sallah domin yanzu ba sallah kai ba. Ya sake yi hasso uku, sai ya ce wallahi ya rasulullah ba zan iya wacce tafi wannan ba, ka koya min. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan za ka yi sallah, sai ya karanto masa yadda zai sallah, wanda a ciki ya ce sai ka fuskanci alƙibla. Idan ka fuskanci alƙibla sai ka ce Allahu akbar. To Allahu akbar wannan ita ce kabbara harama, wanda kuma malamai sun haɗu akan cewa sallah ba za ta yiwu ba dole sai da kabbara harama. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce mana farkon abin da ake fara shiga sallah da shi shine kabbara harama. Ta yadda da mutum zai sallah bai kabbara harama ba, ba wai kabli zai ko ba ba, sallah zai sake, saboda bai fara sallah ba, yanzu kawai yana ta yin ruku'u da sujada ne kuma bai shiga ya fara sallah. Dole sai mutum ya ce Allahu akbar. Ya zo a cikin hadisin Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda Imam Malik, Imam Bukhari, Imam Muslim suka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma ya zo a cikin hadisin Wa'il ibn Hujr da sauran sahabbai da yawa, manzo Allah sama in zai kabbara harama yana ɗaga hannunsa. In ya ɗaga hannun nasa yana daidaita hannun nasa izuwa kunnuwansa. Daidaita hannu izuwa kunnuwa kuma shine haka kenan, setin kunnensa. A wata ruwayar setin kafaɗinsa, a wata ruwayar sama da kafaɗinsa. To an rawaito sigogi guda uku. Siga ta farko Allahu akbar, haka kenan. Siga ta biyu kuma daidai kafaɗinsa Allahu akbar. Siga ta uku kuma sama da kafaɗinsa ƙasan kunnensa Allahu akbar. Da haka duk abin da mutum ya yi daidai. A bisa sunna manzo Allah sallallahu alaihi ba ware hannun yake ba kamar zai umbola ko da kuwa, danƙe su yake haka, haɗe su yake yi ma ba sai zanto wannan yana jikin wannan, wannan yana jikin wannan. Sannan kuma an rawaito siga biyu. Siga ta farko yana yi tare da kabbarar, wanda yake cikin hadisin Wa'il ibn Hujr. A wata siga kuma sai ya yi kabbara sai ya ɗaga hannunsa. Don haka za ka iya cewa Allahu akbar sai kai haka. Za kuma ka iya cewa Allahu akbar sai kai haka. Za kuma ka iya ɗaga hannun naka sai kai sallama ka ce Allahu akbar, ai sai kai kabbara. An gane ko? To bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi ya gama haka sai ya mai da hannayensa. Sa'an nan kuma sai ya ɗauki hannunsa na hagu sai ya ɗora akan ƙirjinsa, sai ya ɗau hannunsa na dama sai ya ɗora akan hannunsa na hagu. Shi ma an rawaito siga guda uku, duk wacce kai ta yi. Siga ta farko shine idan mutum ya haɗe hannunsa na hagu da na dama kamar haka, to yana ɗora shi akan ƙirjinsa. In an ce ƙirji kuma shine abin da yake biye da wuya na gaɓoɓin jikin mutum kai tsaye. Saboda haka in mutum ya haka, kowa ya gani bahaushe zai ce akan ƙirji aka ɗora. An fahimta ko? Bari in tashi ku gani nan na yi gajarta da yawa. Haka an gane? Sannan na biyu kuma ƙasan ƙirjinsa, saman cikinsa kenan. Na uku kuma saman ƙirjinsa haka. Kun ga kenan tsakanin nan da nan da nan kowane space waje ne da ya halatta mutum ya ɗora hannunsa a kan ƙirjinsa. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannunsa a ƙirjinsa, summa ya'tadilu qa'iman, sannan ya daidaita a tsaye. To a nan da can mun taso mun ji an ce namiji sai ya ware kafafuwansa, mace sai ta tsuke kafafuwanta. Wannan ba wani nasi da aka rawaito cewa namiji zai ware kafarsa, mace ta tsuke kafarsa. Duka tsayuwa ɗaya ake yi, tsayuwar da ake wacce za ta sa mutum ya amince daga fitar wani abu daga jikinsa bai sani ba. To mutum sai ya daidaita daidaitan da ba zai ji ya matsa sai ya gyara wani abun ba.
To wannan ita ce tsayuwar sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake yi. Idan yayi kuma sai ya saka ganinsa, idan maganansa, idansa kenan, kallonsa. Kallo ba wai ya saka idansa ba kawai, da zuciyarsa, domin zuciyarka tare take da idanka. In ba ka ba, inda ka yi stiyarin akan abu kana kallonsa, in dai har zuciyarka ba kallonsa take ba, kallon ka take, shi ma idan naka ba kallonsa yake ba. Sai mutum ya kalli inda yake sa ran a nan goshinsa zai dira. Ba a kallon sama. Manzala sama ya hana kallon sama, ya ce la yantahiyanna aqwamun an raf'i absarihim ila sama. Mutanen da suke daga kansu sama su daina, in ba haka ba Allah zai tafi da ganin su. Malamai suka ce wannan ukuba ce za a yi musu, ko ba a yi musu a nan ba za a yi musu ita ranar gobe. Saboda haka lallai mutum zai kalli inda zai sanya idansa. Sai dai idan mutum yana tsoron ganin wani abin da zai iya tayar masa da hankali, ko ya kallo wani abin kazanta bai kula da shi ba, kuma baya inda zai sallah, ko wani abin tsoro, ko wani abin da zai iya fitinar da ganinsa, to a nan malikiya suna da ra'ayin cewa mutum zai iya rufe idansa, amma wannan sun ce khushu'i ne batini. Sun keɓanta da wannan ra'ayin a tsakankanin malaman mazhaba, kuma babu laifi mutum in ya rintsa idansa in dai da dalili na larura. Amma buɗe ido manzo Allah sama ke ya kalli wato ainihin inda zai ɗora goshinsa. An fahimta? To daga nan kuma sai mutum ya fara karatun Fatiha. Idan akwai addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi yake, addu'ar istiftah, wanda a bisa dukkan hadisan da aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi a sallar farilla baya shigar ta face sai yayi addu'a ta istiftah, ta buɗe sallah kenan, wanda ita ko babu ita sallah tana yiwa, amma in dai takamaka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to har manzon Allah ya rasu yana yi. Suna da yawa addu'o'in, amma addu'ar da tafi sauƙi kuma wacce ita manzon Allah ya rasu yana yi a sallar farilla shine in ya ce Allahu akbar sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Saboda hadisin ummina Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, wanda ke cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, Musnad Imam Ahmad da Sunan Nasa'i da kuma An-Nasa'i fi Amal al-Yawm wal Layla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Yana faɗa a sujada, a yana afwan, yana faɗa a addu'ar buɗe sallar sake. Sannan kuma yana Allahumma ba'id baini wa bain khataaya, wacce doguwar addu'a ce ba zai yi wa a ce mu yi ta ba a wannan lokacin. Naga kamar ana cewa lokaci yayi, abin inda dai na tsaya malam sai ya dora a wajen insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To shikenan, na to shikenan. To sai idan mutum ya karanta addu'a ta buɗe sallah, to shikenan sai kuma karatun Fatiha, wanda sallah ba ta yiwuwa sai da karatun Fatiha. Shi kuma wannan karatun Fatiha mahallinsa wuri na koyar da karatun Alƙur'ani, dole sai mutum ya karanta ta daidai, a kula da haƙoƙin karatun Alƙur'ani, tare kuma da tunanin abin da ake karantawa in hakan ta samu. To sa'an nan kuma sai karatun sura, wanda abin da ya tabbata na shari'a shine duka abin da ya samu na Alƙur'ani, faqra'u ma tayassara min alƙur'an. Wannan kuma ya shafi sallar nafila da kuma sallar farilla. Amma dai abin da malamai suka haɗu a kansa shine aƙallu ma yujzi'u, mafi ƙarancin abin da shi Allah yake karɓa shine aya ɗaya, babu kuma haddi akan mafi yawa. Ma'ana da mutum zai ɗauko ya ɗauko Allahu akbar, bayan ya yi Fatiha sai ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Sai ce Allahu akbar. Aya ta cika? Bata cika ba, tana da tsayi ayar, to dole sai ka ƙarasa ta in dai ka ɗauko ta. In ba haka ba, baka karanta abin da zai isar maka na ka yi a sallah raka'a ɗaya da ita ba. Sai dai wasu malaman suna ganin cewa a'a, to ai manzo Allah sallama da ya ce ma ka iya yin tasbihi in baka iya ba, to in akwai matsala ta rashin iyawa ko matsala ta mantuwa ko ta rashin sani ko bambanci na lissafin ayoyi tsakanin wata ƙira'ar da wata ƙira'ar, wata riwayar da wata riwayar, to wannan babu laifi. Kun san akwai inda zaka ga a littattafanmu namu na bugun Hausa, bugun Zaria, a mushaf ɗinmu za ka ga aya ce, amma kuma a bugun Misra sai ka ga kuma ba aya ba ce, ko wancan ka ga aya, wannan ba aya ba. To in dai har an samu wasu da suka raba cewa wannan aya ce, to.
In ka tsaya a nan karatun sallah yayi. Sannan an so idan ka karanta aya a raka'a farko, to a bisa tsarin da aka saukar da Alƙur'ani, tsarin da aka haɗa Ƙur'ani a mushaf na Usman, na Sayyidina Usman wanda yake hannunmu, to kada ka faro daga sura ta samanta. Makaruhi ne wannan a Malikiya, kuma sun ƙarfafa a kai. Misali yanzu in na zo na ce Allahu Akbar, na gama Fatiha, sai na ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan wace sura ce? Ba suratu Yasin ba? To kuma ka in zo a raka'a ta biyu in ce Bismillahir rahmanir rahim Yasin. A'a, to sai dai in ci gaba in yi ƙasa. Kai ba ma a so in dawo Fatir ko in dawo sama sama sama, duk da cewa sallah tana yiwuwa da haka, amma dai bibiyar karatun manzon Allah sallallahu alaihi da aka yi, an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙasa yake. Sai abin da aka rawaito nasa su ɗaya a nafila shine wata rana ya shiga sallah, Huzaifa ya zo ya bi shi, ya je ya karanta suratul Baqara, sai ya karanta suratul Nisa'i, sai ya karanta suratu Ali Imran. Kun ga daga Baqara sai Ali Imran sai Nisa'i, amma arrangement din a nan daga Baqara sai Nisa'i sai Ali Imran. Malamai suka ce a lokacin kafin a saukar da jerawan ne. Daga baya kuma aka umarce shi da jerawa a saukar da ya ta ƙarshe, kuma su Zaidu bin Thabit suna wajen sun ji yadda ya karanta. Sai a kiyaye wannan, yana daga cikin yan kusakurai da ake yan ƙanana. To idan ka gama karatun Fatiha, manzo Allah sallallahu ba yana kaiwa ƙarshen a afuwan karatun sallah yake tafiya ruku'u ba. A'a, baya tafiya ruku'u sai ya nutsu tukuna. Misali, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To sai ka nutsu tukuna, in ka nutsa sai ka ce Allahu akbar. In manzo Allah sama zai tafi ruku'u, shi ma yana ɗaga hannunsa kamar yadda yake ɗagawa lokacin kabbara harama. Amma kafin ya tafi ruku'u sai ya saki hannunsa daga ƙabudu da ya sanya shi a ƙirjinsa. Misali yanzu, minal jinnati wan nas, shikenan sai ya saki hannunsa, sai kuma ya kabbara, sai ya tafi ruku'u. Shi ma wajen kabbara, ko ka tafi da ruku'un tare da kabbarar, ko ka fara yin kabbarar kana tsaye, ko in ka tafi ruku'un sai ka biyo shi da kabbara. An gane wannan? Shi ma ya inganta. To manzo Allah sama in zai yi ruku'u yana daidaita kafafunsa guda biyu ta yadda ƙarfinsa zai raja a kansu. Sannan yana ware 'yan yatsunsa, ba matse su yake ba, ware su yake yi haka, amma ba kamar zai yi daƙuwa ba. Sa'an nan kuma sai ya damƙi gwiwarsa. In an ce damƙa, ba wai yadda wasu suke ba, kawai wani sai ya ɗan ɗora haka akan, musamman irin yadda sallar 'yan gayu ɗin nan da ake sa ɗan wani ɗan abin nan, ba haka ake ba, danƙa ake yi haka.
Malam, ba za ka iya fita ka nuna ba?
In fita waje
Ka nuna yadda.
haka, an ga hannu ko? To haka nan damƙar kawai nake so in nuna haka. An gane ko? A danƙi gwiwar, ba haka misali wasu haka suke, wasu kuma ɗan haka suke yi. To sannan kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake shine yana miƙar da kansa, sannan ya kwantar da gadon bayansa ta yadda da za ka kawo wani abu kamar ƙwarya ko kwano in ka ɗora, to zai iya zama ba tare da ya faɗi ba. Shi ma misali idan mutum ya yi haka. Sannan malamai sun ba da ƙa'idar ruku'u, suka ce in har kai ruku'u sai ka ji a ruku'un naka wani abu naka bai zauna daidai ba, to ba ka yi ruku'un daidai ba. Kun ga akwai wanda suke yin haka, sai su ɗan sloping ɗin gwiwarsu haka, ko su ɗan yi haka su zauna akan hannunsu. Ba akan komai ake zama ba. In dai kowace gaba ta yi balance, ta zauna daidai, to kan mutum za ka ga ya yi ƙasa. Kuma in ka ga mutum ko da yaro ne ma, in ka danna kansa ka ga ya ƙara dannuwa, to ya yi ruku'un daidai, bai daidai ba har sai ya kan ya dannu tukuna. Ta yadda da za ka tsaya haka ko da minti 20 za ka yi, sai dai ka jima inda ka gaji a jikinka yana miƙewa. Don saboda Ubangiji bai sanya mana abin da zai za mu takura a cikin ibada ba. Ko da tsayuwa aka yi aka nutsu, kamar ruku'u wani waje ne da yake ƙara taimaka maka wajen sake hutawa, bayan hikimar da ta sa kuma Allah ya shar'anta shi, wanda hikimar tana nan daban. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama in yi ruku'u yana raba tsakanin nan ɗinsa da jikinsa, hannunsa haka. Akwai wani ruku'un da ake yi shi ma na 'yan gayu kuma yanzu da ake yin sa sabo misali, wanda shi ma in mutane suka yi shi sai kaga an wani ƙobare haka misali.
An yi wani haka, an tattankware haka. Eh, to shi ma wannan ba ruku'u ne na sunna ba, wannan ruku'un yan gayu ne. To shi ma akwai addu'o'i da ake yi da yawa, amma addu'a ɗaya za mu bayar wacce aka saba da ita: subhanakallahumma wa bihamdik, allahumma ighfirli, da kuma subhana rabbiyal azim. Akwai wasu subuhun qudusur rabbul mala'ikatu war ruh da sauransu. Wannan sai a koya muku azkar ɗin da ake yi daban. To idan manzo Allah sama ya ruku'u, baya dagowa daga ruku'u sai komai ya daidaita a jikinsa, kuma tasbihin yana yin uku, yana yin biyar, yana yin bakwai. To ko ɗaya ma kuma mutum yayi sallarsa ta yi, amma dai mafi karanci yawanci an fi yin uku zuwa sama da uku. In kuma za ka ƙara sama da uku, to ka dinga riskan mara, ya zanto number taka is odd number, number ce wacce take ta ɗaya ta hau kai, kamar uku, biyar, bakwai da sauransu. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haka, to sai kuma ya ɗago daga ruku'u. In ya tashi ɗagowa, yana ɗagowa baki ɗayansa. In ya ɗago baki ɗayansa, to ana akwai siga biyu. Siga ta farko, idan ya tashi, wasu malaman sun ga sai ya mai da hannunsa haka. Wannan kuma suna da dalilansu masu ƙarfi. Suka ce saboda an ce in dai manzon Allah sama yana tsaye, to yana ɗora hannunsa na dama akan na hagu a ƙirjinsa. Wasu kuma malaman suka ce in ya taso haka yake yi, mai da hannunsa yake. Suka ce saboda manzon Allah sallama baya tafiya sujjada sai kowace gaba ta koma wajenta, kuma wannan nan ne wajenta ba nan ba. Shi yasa duk wanda ya karanta Sifatu Sala na Sheikh Nasiruddin Al-Albani zai ga ya tafi akan cewa ba a mai da hannu haka. Wanda kuma ya karanta Salasu Rasail fi Sala na Sheikh Bin Baz zai ga ana mai da hannu haka. Da wannan ne malamai suka ce to ya tabbata kenan duk wanda kai sallar ka tayi. In kai haka sallar ka tayi, saboda akwai dalilan da malamai suka kafa hujja da su. Wataƙila maza Allah ya mana shiru ne don a sauƙaƙa mana, kawai ka ɗauki wanda ka ga za ka ɗauka, wanda ka fi dogaro da hujja a kansa. An gane? To shi kenan, ka kusa gama sallah da raka'a ɗaya dama zami. To sai kuma manzo Allah sallama baya tafiya sujada sai ya daidaita a tsaye, kowace gaba ta koma mahallinta. Kun ga maganar caccaken kuciya bai taso ba kenan. To sai manzo Allah sallama ya tafi sujada. Wajen tafiya sujada an rawaito siga biyu ita ma, kuma kowace ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, hadisin Abu Huraira, hadisin Wa'il ibn Hujr da sauransu. Siga ta farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana sanya hannayensa suna riga gwiwoyinsa zuwa. Mutum yana tsaye a haka, to idan zai tafi sujada ɗin, hannayensa ne suke fara tafiya, sa'annan gwiwoyinsa sai su biyo shi. Amma an samu a ruwayan Nafi'u Maula Abdullahi bin Umar ce ya ce Sayyidina Abdullahi dan Umar shi kuma gwiwoyinsa ne suke fara zuwa, sa'annan sai hannayensa su bi shi. To yawanci mutanenmu sun fi zaɓar wannan, kuma ba shi ne daidai ba. Hatta a Malikiya kuma ba da wannan riwaya ake amfani ba, ana amfani da ruwayar tunda shi ma Abdullahi dan Umar din, Allah ya ƙara yadda a gare shi, an rawaito cewa hannayensa suna riga gwiwoyinsa zuwa. Misali, mutum ya yi Allahu akbar, ya yi ruku'u, ya ɗago, sami Allahu liman hamida, sawa'un ya mai da hannunsa ko bai mai da hannunsa ba. To in zai tafi sujada, Allahu akbar haka, sai hannayenka sun isa, sannan sai gwiwoyinka su isa. Amma wancan wanda gwiwoyin suke fara isa fa, wani yadda ka san zai yana irin masu stamina ɗin nan, wani kasan da style ma ake tafiya masa, Allahu akbar, duka jira kacaf ya zube haka. To wannan ba nutsuwa ma a ciki. Zai ka waj'al yadayka qabla rukbatayka, ka fara sanya hannayenka kafin gwiwoyinka su isa. An kula da wannan ko an kiyaye? To sannan sifar sujadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya, sujada is the most expensive point a sallah, saboda a lokacin ne communication din yake tabbata tsakaninka da Ubangiji, direct communication. Kana gaya masa kuma yana jinka. Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusancin lokacin da mutum yake kusa da Ubangiji lokacin da yake sujada. To don haka tsaya ka yi ta daidai.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance idan yayi sujada yana raba tsakanin cinyoyinsa da cikinsa. Ba ka taɓa ɗora cinyarka ta liƙe a jikin cikinka, in kai haka to sujadarka ba ta yi ba. Sannan kuma yujafi baina mankibaihi, yana nisanta tsakanin kafaɗinsa haka, ba takure hannunsa yake haka ba, a'a, yana raba tsakanin nan ɗinsa da nan ɗinsa. An gane ko? Kun fahimta? Sa'annan bayan nan kuma yana nesanta goshinsa da ragowar ɓangaren jikinsa, ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a ce wata ‘yar ƙaramar dabba ko akuya za ta zo ta ce bari ta huce ta ƙarƙashinsa, da za ta iya hucewa, yana barin gap in yi sujada kenan. Ita ma na ga ba laifi mu iya kwatantawa. To misali yanzu kun ga gwiwa ko? To aƙalla ya zanto tsakanin, zan faɗa muku in Allah da zan faɗa muku da boko sai ku gane, tsakanin gwiwarka da hannunka kamar ka ba da tazarar santimita 20. Ai an san santimita dai ko? Tsakanin wannan hannun nasa da wannan haka sai ya buɗa haka, sannan sai ya saka goshinsa a tsakiya. Ba sai an sa microphone ɗin ba, kawai a kalli yadda zan. To amma a nan ya za a yi akuya ta iya wucewa ta nan? Wani sai ya ce a'a an ce. To don haka shi yasa wani lokacin sai kaga in kaga wani ya daddage ya yi wata sujjada, wallahi wata ran sai baka dariya. To kamar yadda bai halatta ka gaza kaiwa yadda annabi ya koyar ba, bai halatta kuma ka wuce yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wani fa in ya zo yadda kaga yake tattale wannan, da zan iya da na kwatanta muku ko dan ku ci dariya ku gani. To ba haka ake ba. Ai da aka ce wai akuya za ta huce ko asali ma dai ba lafazin akuya aka faɗa ba, mu ne muke fassarawa da akuya saboda iya abin da muka sani kenan, ɗan ƙaƙƙarama akuya. Allahu alam, wataƙila zan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin, abin da shi mai ruwa ya faɗa ƙasa yake da girman akuya, kuma ko za ta wuce wataƙila sai ta sunkuya. Kuma duk da haka mutane daban-daban ne, ƙila girman jikinsu ba irin girman jikinmu ba ne ba. Yanzu haka mutumin da yake da babban tumbi kuma ƙila shi ko mage ma ba za ta iya wucewa ba. To sannan abin da ba a yi a sujada bai kamata ba shine wato irin haka ɗin nan mutum ya yi sujada ya doɓana haka, irin cikinsa ma yana kan cinyarsa. Wannan shi kan babu shi ma a tsari, haramun ne kuma bai kamata a yi ba. Saboda haka abin da ake nufi kenan. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama aka gaya mana cewa yana danƙe hannayensa a lokacin sujada, yana buɗe hannayensa a lokacin ruku'u. Kamar yadda aka ce a ruku'u baje hannu za ka yi ka danƙe abin nan, to a sujada kuma danƙe hannayenka za ka yi haka kamar yadda kake yi lokacin kabbara. Ba in mutum ya sujada haka zai kamar ya yi umbola ba, shi ma haɗe su zai yi. Sannan idan ya yi sujadar, manzo Allah sama yana yin sujada a gaɓoɓi guda bakwai. Goshinka sai ya yi, karan hancinka ko da a ciki yake irin nawa sai ya yi. Sa'an nan kuma wa'annan abubuwan naka guda biyu sai sun yi, sa'an nan gwiwoyinka guda biyu sai sun yi, sa'an nan kuma abin nan ɗinka wannan ‘yan yatsun ƙafarka na baya sai sun yi. To idan ka yi haka shine ake sa ran ka yi cikakkiyar sujada kuma a nitse. Idan ka tashi a sujadar sai ka karanta irin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, subhanakallahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, kamar yadda ya zo cikin hadisin na Aisha, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko subuhan quddusur rabbul mala'ikati war ruh, ko raguwar addu'o'i da ake yi lokacin da ake yin sujada. An fahimci wannan? To a maganar addu'a ana yin ta a sujada, amma ina ganin bari in jinkirta ta, in ma ban faɗe ta ba na san malam insha Allah zai ɗan taɓa ta kaɗan. Idan mutum ya yi wannan sujadar to zai ɗago. Wajen ɗagowa shiri ne na tafiya sujada ta biyu ko? To ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗagowar? In ya tashi ɗagowa kala biyu. Na ɗaya ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dogara akan ƙafafuwansa guda biyu. Misali idan ya tashi ba yana cake ƙafafuwansa ba, dama ya cake su guda biyu, to in ya zauna sai ya ɗora mazaunansa akan saman ƙafafuwan nasa inda agaran mutum take. An fahimta? An fahimci wannan ko? To yana yin haka. Sannan kuma yana yin irin zaman da yake yi na tahiyar farko, wanda shi zan nuna muku insha Allah.
Sannan idan ya nutsu kuma yana ɗora hannayensa akan cinyarsa haka. In ya ɗora hannayensa akan cinyarsa kuma yana buɗa su, amma baya ɗaga 'yan yatsansa haka, baya ɗaga 'yan yatsansa haka. To daga nan kuma sai ya sake tafiya sujada ta biyu, sai irin abin da ya a sujada ta ɗaya. To wannan abin da ya rage kawai saura tahiya. Ita kuma tahiya ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama nan ce tasha ta ƙarshe, wacce daga ita kuma sai motar sallama, an gama sallah. Manzo Allah sallama yana yin zaman tahiya iri biyu. Zama na farko ana kiransa at-tawarruk, zama na biyu kuma ana kiransa al-iftirash. Abin da ake nufi da at-tawarruk shine mutum ya zauna akan mazaunansa, ya kafe kafarsa ta dama, sa'annan kuma ya tura kafarsa ta hagu ita ma ta zauna da kanta. Misali, wannan ina ita ce kafata ta dama. To in manzo Allah sallallahu ya tashi yana kafe ta haka, kun ga ya kafe ta ko? To wannan kuma ta hagun kaman gurgu mutum zai sai kai ta haka ta zauna. Misali haka haka za ta zauna. Wannan kuma sai ya kafe ta, sai ya zauna kuma da mazauninsa na dama. An gane? Wannan shine at-tawarruk. In dai ka zauna ka ji wani waje a bokarato ba ka zauna daidai ba. Wannan shine tawarruk. Al-iftirash kuma shine ita kawai yadda kai haka din, kawai abin da zaka yi wannan din zaka dawo da ita baya ka zauna a kanta. Misali, kun ga ai da haka na ce ko? To yanzu kawai haka zaka yi, sai ka dawo da ita baya, wannan sai ka zauna a kanta. Wancan kuma na ɗazu da na gaya muku haka, manzo su ma yana yin haka kafin ya tafi tahiya, a kafin ya tafi sallama a sujada ta biyu kuma yana yin haka. Yana yin haka, shine al-iftirash kenan. To abinda aka rawaito cewa manzo Allah sallama yana yaushe yake yin iftirash, yaushe yake yin tawarruk. Malikiya sun zaɓi gaba ɗaya sallah ayi tawarruk. Da haka za ka ga cikakken ɗan malikiya da asuba da raka'a biyun farko da raka'a biyun ƙarshe na azahar da la'asar da magari da isha da raka'a ukun ƙarshe ta magariba duk tawarruk yake da nafila. Wannan shine. Hanafiya kuma suka zaɓi iftirash gaba ɗaya. To amma mazhabar Shafi'iya da Hanabila, wanda kuma hatta da yawa daga cikin malaman malikiya irin su Ibn al-Arabi da sauransu sun tafi akan cewa shine zaɓin da ya fi zama daidai, shine a raba. A tahiyar farko, duba da hadisan Annabi sallallahu alaihi shine yana yin iftirash, shine yana zama akan kafar tasa a tahiyar farko kenan, yana zama akan kafarsa ta hagu ya kafe ta dama. Wannan tahiyar farko kenan. Da haka da ka zo ma kana ganin liman za a gane a tahiyar farko yake ko ta ƙarshe. A tahiyar ƙarshe kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi ya zauna akan mazauninsa sai gaba da wannan. To matsalar shine in kuma sallar mai tahiya ɗaya ce fa. To anan ne malaman Hanabila sai suka ce yadda ake shi ne, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin tawarruk ne idan dai har wato yana yin iftirash ne, yana zama akan kafarsa ne in dai wannan ita ce tahiya ta farko ko da ita ce ta ƙarshe. Don haka in dai sallah ba tahiya biyu ce da ita ba, kawai iftirash za ka yi, ka zauna akan kafarka kamar yadda kake yi a ta farko. Don haka da nafila da sallah asuba duka akan kafarka za ka zauna. Shafi'iya kuma suka ce a ai in dai sallama za ka yi to sai dai ka yi tawarruk. To tun da ku har wa'annan manyan malaman wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma kowa ya kalli hadisi ne ba da amsa, to duk wanda kai yayi. Amma abin da malamai masana sosai mabiya sunna masu bin diddigi suka tabbatar shine abin da ya fi shine a in dai raka'a ɗaya ce, in dai tahiya ɗaya ce, to ka yi iftirash, kar ka yi tawarruk. Don haka har yanzu ana gane wanda ya fi bin sunna ma da iya zaman tahiya. In ka ga mutum a sallah asuba ya yi tawarruk, to in dai ba babban malami ne na malikiya ba za ka ga to yawanci bai sani ba. Amma in ka ga mutum ya iftirash, yawanci in ka taɓa sai ka ce ka ya ce ai saboda tahiya ɗaya ce, don haka shi yasa zan zauna akan cinyata, akan kafata. An gane? To sai tahiya kuma akwai su da yawa, amma dai wacce muke yi ta Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ita Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta, kuma malamai duk suka yi sharhi akan ta: at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu wat-tayyibatu was-salawat.
Assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Gaba ta farko kenan. Sai gaba ta biyu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Gaba ta biyu kenan. Sai gaba ta uku, Allahumma salli ala Muhammad, salatul Ibrahimiyya, as-salatul Ibrahimiyya. To sai gaba ta ƙarshe shine addu'a, wadda addu'ar akwai guda uku da koda za ka bar wata addu'ar ba bai kamata ka bar su ba, wanda su ya kamata ina ba da shawara malamai su yi muku darasi na musamman akan addu'ar tahiya, domin muna asara da yawa a tahiya. Tana ɗaya daga cikin point ɗin da wuya kai addu'a a ƙi karɓa. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnati aw min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. Hadisin ummina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, na Bukhari da Muslim. Sannan ya zo a cikin hadisin a wannan Nana Aisha har yanzu dai, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce ƙarshen abin da manzon Allah sama yake faɗa bayan ya gama addu'o'insa a tahiya shine Allahumma ghfir li ma qaddamtu, Allah ka yafe min laifuffukan da na tun ba ni da wayo, wa ma akhartu, da wa'inda kila ma sai girma ya zo min zan yi, wa ma asrartu, da laifukan da na yi a ɓoye ban bari kowa ya gani ba sai kai kaɗai ka gani, wa ma a'lantu, da wanda ma na fito na yi a gaban jama'a, wa ma asraftu, da irin barnar da na yi wanda ni ma ban so na yi ba, wa ma anta alamu bihi minni, da abubuwan da kai kaɗai ka san su, antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa ant. To daga wannan sai ya sallama. Amma ya zo a cikin hadisin Mu'adh wanda ke cikin Sunan Abi Dawud, yake cewa manzo Allah sama ya kama hannunsa saboda mahimmancin abin ya riƙe shi, ya ce ya Mu'adh, inni uhib, wallahi inni uhibbuk, na rantse maka da Allah ina son ka. Da haka shi sa Mu'az shi ma in zai ba da hadisin, lokacin da zai bawa Abu Abdullahi Sunabihi, shi ma sai da ya kama hannunsa ya ce ya Aba Abdullah, wallahi inni uhibbuk, ina matuƙar ƙaunarka, kuma ni ma manzon Allah da ya kama hannuna haka ya ce min inni uhibbuk. Shi ma Abu Abdullahi Sunabihi da zai bawa Abdullahi al-Hubuli, shi ma sai da ya kama hannunsa haka. Duk wanda zai ba da hadisin sai yayi haka. Manzo Allah ce fala tada an taqula dubra kulli salah, duk sanda ka idar da sallah, a ƙarshen sallarka kar ka manta ka ce Allahumma a'inni ala zikrik wa shukrik wa husni ibadatik. To wasu sun sa shi a cikin wannan kafin a yi sallama. Wasu suka ce saboda zikirin bayan sallama guda 11 ne, ba a rawaito wani bayan su ba, wanda kun san su: astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam a hadisin Sauban da Nana Aisha. Sai kuma wannan dai raguwar har zuwa Falaki da Nasu da qul huwallahu, su ake kafewa, ba sai mun faɗe su ba. An gane? Sai suka ce to da haka Allahumma inni ala dhikrika in aka ƙara sun zama 12, don haka a lokacin tahiya ake. To in an gama tahiya me za a yi kuma? Abu na ƙarshe shine sallama, wanda gaba ɗaya Malikiya da Shafi'iya da Hanabila sun tafi akan cewa sai an yi sallama sallah ta ƙare, khilafan lil Hanafiya. Sai an ce assalamu alaikum sannan sallah za ta ƙare, kamar yadda ya zo kuma a cikin hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To sallama tana cika ne ta hanyar cewa assalamu alaikum. Lokacin da mutum ya faɗi haka to ya cika sallama. Amma kuma a iya hadisan da aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yi, yana ƙarawa wa rahmatullah, kuma yana yi an yaminihi, ɓangaren damansa, sannan kuma yana yi an yasarihi. To akwai siga huɗu. Na ɗaya, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ɗaya kenan. Na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kun ga da ƙarin wa rahmatullah. Na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, kun ga nan ba ƙarin wa rahmatullah ko? Sai na huɗu wanda ke cikin hadisin Wa'il ibn Hujr, wanda yana cikin Sunan Abi Dawud da sinadi ingantacce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin Wa'il ibn Hujr ya ce in manzon Allah sama ya idar da sallah, yana juyawa ɓangaren damansa har sai an hango nanan, sai ya hango kuncinsa mai albarka, sai an hango farin kuncinsa, ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, a abin da yake wajen mu a Abu Dawud kenan, wanda kuma shi Malam Albani ya tafi a kansa.
Amma dai malamai masana fa sun ce gaskiya a nan ma yana ƙara wa rahmatullahi wa barakatuhu, saboda mu Sunan Abi Dawud ɗin ruwayar Ibnu Dasa ce, an samu kuma a ruwayar Lu'lu'i da ƙarin wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma ya zo a cikin Sunan Ibn Majah ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud bi isnadin la ba'sa bi, cewa manzo Allah sama yana cewa wa barakatuhu a nan. So malamai sai suka hada kawai suka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan in kai da waƙa ka rera kamar yadda na rera ɗin nan yayi, in kuma kai haka nan kanka tsaye ma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah yayi. Amma abin da baya yiwuwa a sunna shine kawai kana tsaye kai haka assalamu alaikum, kawai a zuciyarka ka ji ka kalli nan gama tahiya kenan. Saboda kun san manzo Allah yana motsa hannunsa haka ko sama ko ƙasa ko haka da haka, wanda kuma duk ya halatta da motsa da rashin motsa. To in an zo an gama kuma sai an yi wani haka irin an kammala ɗin wannan baya cikin tsari kwata-kwata. Haka zalika in an gama sallama wani sai yayi haka assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan yaka ce wanda zai yi cross sai ka ce kana wani hallelujah, sai an yi haka fa kaman kadangare, to shi ma babu shi a cikin tsari. An fahimta ko? Sannan kuma akwai wasu sai sun yi haka sun aje sallah assalamu alaikum, shi ma wannan babu shi. Na san tun ɗazu ana nuna min lokaci yayi, shi yasa na ce magana akan sallah gaskiya na cinye ma lokacin Malam Mansur ɗin. Zan tsaya a nan, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure amma gaskiya sai an sake muku karatun nan sosai, kun malamai sun zo sun yi bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
All across ocean